To abin da nake so ka fahimta, ni dai na sani akwai kariya da ake samu idan ana yin ibada kamar da kai magana namaz. To ni zan iya ma dogon bayani akan fa'ida da ake samu akan yin sallah. Zan iya magana tsawon awa ɗaya akan binciken kimiyya dangane da sallah, kamar misali in ka zo kana yin sujada. Domin idan ka yi sujada kana sa mafi girman ɓangaren jikinka a mafi ƙasƙancin guri a ƙasa. To kuma a lokacin da ka yi sujada, binciken kimiyya ya nuna ana yawan samun ƙarin kwararren jini zuwa ƙwaƙwalwa, kuma hakan yana ƙara lafiyan ƙwaƙwalwan, kuma na rage yawan kamuwa da chiltings, wato wani cuta ne na fatan fiska. Kuma in kana sujada, jini wato yana tsantsamewa daga bronchial tree naka, kuma yana rage yawan kamuwa da cutar bronchial tree. Domin in kana numfashi a daidai, wato lokacin da kake numfashi, ɗaya daga cikin kashi uku na iska ne yake ragewa a lungs ɗinka, ana kiran shi residue layer. To amma in kai numfashi kana cikin sujada, to sai ka ga abdominal viscera ɗin yana danno diaphragm ɗinka, shi kuma diaphragm ɗin sai ka ga ya fito da wannan residue layer ɗin, to sai ka ga ka fi shakan iska mai kyau. To saboda shakan iska mai kyau da rage wannan residue layer na iska ɗin, to daman samun ƙaruwan lafiyar lungs ɗinka wato ƙaruwa yake, kuma na rage daman kamuwa da cutar lungs. Kuma bugu da ƙari, wato akan samu ƙaruwan dawowan venous wato na abdominal viscera ɗin, kuma na rage kamuwa da cutar bile. To kuma idan ka taso wato daga yanayin naka wannan na sujadan ka tsaya, akan samu takuruwa wato a jikin calf vessels ɗin. Kuma shi calf vessels, dangane da bayanin kimiyya, ana kiran su spherical heart, su suka tura jini zuwa ɓangaren jiki na ƙasa. To ina ce ma za mu ɗauki tsawon lokaci in na ci gaba da baka wato amfanin yin sallah. To amma dai to amma baka sani, mu musulmai muna yin sallah ba don amfanin wannan abun ba ne. Muna yin sallah ne domin mu gode ma Allah Subhanahu wata'ala. Wannan ɓangaren ƙara rayuwan wani riba ne na daban, amma kuma ainihin abin da yake sa muke sallah shine don mu bauta ma Allah kuma mu gode masa. To sai dai wannan riban zai iya jawo hankalin wani wanda ba musulmi ba, zai sa ya matso kusa da Islam, kuma zai sa ya zauna cikin lafiya. Amma babban hujjan shine a gode ma Allah Subhanahu wata'ala saboda muna bauta masa, ba wai muna yi ba ne don muna yin exercise. Wa'annan wani riban kafa ne kawai, wani ƙari ne na daban. To kuma na karanta bayani a wasu addinan ma akan tsarin yanayin bautansu. Wasu na yadda suna da ƙarin lafiya. To amma dai kamar yadda kai kake faɗi akan abin da kake cewa in ana yi wai ba za a taɓa kamuwa da cuta ba, na ce maka samsam ban yadda da kai ba. Kuma sannan ilimin kimiyya ma bata tabbatar da haka ba. Tun nan gaba kaɗan za mu fara kawo muku fashin baki akan darasin da muka ta kawo muku a wannan tasha ta ku mai tarin alheri. Kana za mu fara kawo muku wasu Islamic series films da wasu shirye-shirye masu ƙawatarwa a tashar ku na tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.